Ce yana son Allah ya taimake shi yayi wani rubutu. Ainihin surorin nan na Alƙur'ani da ayoyin nan na Alƙur'ani, me suke karantarwa ne practically? Duk abin da ake karanta a littafin ba shi ne asalin makasudin Allah ba, ba shi ba ne. Shi sa muka fita wannan sura za mu shiga, za mu taɓa su a Arab, mu je Lanfal, mu je Tauba. Mun je Lanfal kuma an zo kanku kenan ko mutane. Wasu jama'a ne suke jayayya zamanin Rasulullahi. An je yaƙi, sun samari da aka kammala yaƙi sai suna cewa riban yaƙin nan nasu ne. Su kuma manya suna cewa riban yaƙin nasu ne. Aka ce, to ya za ku yi jayayya a halin ga Rasulullahi? To shine aka kawo mishi fatawa, wa yas'alunaka anil anfal. Wannan riban yaƙi da aka samu ya Rasulullahi na waye? Yace qul lillahi wa lirrasulihi. Na Allah ne, na jakadan Allah ne. Wato karatu abin da ake karantarwa, mutum ne ya ɗauki kuɗinsa, kuɗinsa ba na wani ba, ya sha wahala ya samu, ya sayi riga, ya sayi wando, ya sayi hula, takalmi, abin hawa, ya yi gida, ya yi aure, ya yi mata, ya yi komai. Sannan sai aka ce zo ka je yaƙi. Ya zo ya je yaƙin, da ya je yaƙin kuma ya samo ganima. Aka ce to kai ana tambayanka don Allah, ya kai ka samu kuɗi ka sayi abin da ka saya ka zo yaƙin da shi? To duk abin da yake wanda ka sani da wanda baka sanin ba, yanzu ba naka ba ne, gane shi. A zahiri kamar za ka ga kai ka fi cancanta saboda kuɗinka ne, jikinka ne, matarka ne, ‘ya'yanka ne, abin hawanka ne. Allah ya ce ko kusa ba ka da komai a ciki. Lillahi wa lirrasul. Wannan ba wai dabbobinka ba, ba wai abin da kama kai kanka ma ba kai ka mallaki kanka da kanka ba, kai kanka ba naka ba ne, kai kanka na Annabi Muhammadu. Inda mutane sun fahimci haka, ba za a yi saɓani kan abubuwa da yawa ba. To saboda haka aka fara buɗe mana Lan'am a nan kafin mu je can sura ɗin aka fara buɗewa, aka faɗi dabbobin ni'ima don a je a gaya mana asalin abin da Allah yake nufi da mu a gaba. Mu samu wata sura, mu samu wata sura ɗin. To shi ne aka fara da wannan dabbobi na ni'ima. Sahihul Buhari yana da kyau duk almajirin da ya mai da kansa almajiri yana son ya fahimci littafi. In zai yiwu ya haddace Ƙur'ani. In ba haka ba, ba zai fahimci wani abu, wasu za su tsere mishi. Ko kuma ya zamanto in an kasa Ƙur'ani kashi uku, kashi biyu ka haddace, amma duk abin da yake saɓanin haka ba za ka fahimce shi ba. Cikin Sahihul Buhari, wuraren da suka fi wahala a Buhari babu kamar muƙaddima da Imamul Buhari yake kawowa a cikin kitabun tafsir a kowace sura. Amma mu ne namu ya zo da bismillahir rahmanir rahim. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbasu ya faɗa, yardan Allah ya tabbata a gare shi, sai ya ce summa lam takun fitnatuhum, sannan fitinar su bata kasance ba. Sai ce ma'aziratuhum. Me ma'anan shirya abubuwan da suka kawo shirke? Za su cewa Allah wallahi mu kasance mu yi tarayya da Allah da komai ba. To shine Allah ya ce da Allah unzur kaifa kazzab, ko ba ka ga yadda suke karyata kansu da kansu bayan ko sun yi, amma yanzu ga suna karyata, to wannan ba za ta musu amfani ba. To sannan fitinatu ma'anan ma'aziratuhum. To an yi wannan. Buhari zai koma kan wata aya a cikin wannan sura mai albarka, kuma ba zai zo da suran a bisa tartibi ba. Muna wa madakin gari barka da zuwa, Allah ƙara lafiya. Sai Qur'ani ya ce, Imam Buhari Allah ƙara mishi yarda, Kuma wannan kalma ita ma cikin Alƙur'ani take, ma'arushatin, ababen shimfiɗawa a ƙasa, ma'arushatin, ababen yaɗo wanda suke yaɗo a ƙasa suke tafiya, ma yi ƙorashu, abinda suke tsira su yi tafiya, min alkarami, na daga karamu, wa gairi zalika, da wani wannan, su wake, su duk abin da ka san an shuka zai ringa bin ƙasa yana tafiya a shimfiɗe. To shine ake magana a nan. To kaga wannan ayar kuma aya na 142, aya na 142. Kaga Buhari bai kawo su a tartibi ba kenan a nan. Daga aya na 24 sai je ɗauko aya na 142. Shine Allah ya saukar ko ya halitta daga ainihin a gonakai da kuke shukawa, kun ce ababen shuka da kuke shukawa a gonanku, shine ma'arushatin wa ghairu ma'arushatin, wan nakala waz zar'a muktalifan nuklu waz zaituna wal rumana mushtabihan wa ghairu mutashabih, unzuru ila samarihi idza asmar, har zuwa ƙarshen wannan ayar. Allah yana cewa ba ka gani ne ga abubuwan da kuke shukawa, akwai wanda suke miƙewa su yi sama su tsaya kaman alif, akwai masu kwanciya a ƙasa su ringa tafiya. Duk wannan rahama ce daga Allah. To wannan rahamar da kuke samu daga Allah, kun san daga ina asalinta? Daga Annabi Muhammad. Duk abin da kaga Allah ba kauni daga Annabi Muhammadu. Ko sun gane ko ba su gane ba, ko sun yarda ko ba su yarda ba, abinda Allah yake nufi kenan. To wannan ni'imomin da Allah yake yi muku ya kamata ku gode mishi. To amma ku gode wa sababin rahamar. Sababin rahama shine Annabi Muhammad. Yanzu a Qur'ani akwai abin da Allah ya faɗa ƙarara, akwai abin da Allah bai faɗa ƙarara ba. To malamai su za su yi wannan bayani, sai Annabi Muhammad yana cikin halin rayuwa ya yi wannan bayani. Bayan yaji wannan, zai kawo wani kuma a gaba, shi ne ce hamulatan, dabbobin da suke iya ɗaukan kaya. Akwai wanda ba sa iyawa. Wa min al-an'ami hamulatan wa farsha, kulu mimma razaqakum Allahu wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Wannan aya tana nan a 143 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Lan'am. Wa minan lan'ami, daga cikin dabbobin ni'ima da Allah muku hamulatan, akwai masu iya ɗaukan kaya daga wannan ƙasa su kai wancan ƙasa, daga wannan gida su kai wancan gida, daga wannan anguwa su kai wancan anguwa a zamanin da ya gabata. A wannan zamani, dan zamanin babu, ya mana babura, ya mana waɗanda suke ɗaukan kaya irin su kago wanda suke tafiya kan ruwa da kago wanda suke tafiya a sararin sama, duk sun zo a ƙarƙashin hamulatan ɗin nan. Farshen kuma su ne ƙananan dabbobi wanda su ba sa iya ɗaukan kaya, irin su raguna, irin su awakai, wannan duk ba sa iya ɗaukan kaya, amma an jazanta muku kuce. To menene hamulatan? Shi ne ce an samu fassara daga Abdullahi dan Abbasu, ya fassarta hamulatan ma yuhmalu alaiha, abinda za a iya ɗora mata kaya, za a iya ɗora mata kaya ta ɗauka, to sunanta hamula. Ashe hamula sunan jinsi ne, yana iya kama komai. A matsayinka na ɗan adam, sai ka je kasuwa ka sayi gero kwano 10, sai ka yi dako ka ɗora kanka kana zuwa. A yanzu kai hamula ne, mutum ne amma hamula. An ɗora maka kaya kuma haka za ka kawo gida. A'a, gona ne ka je kana dawowa da kaya, hamula. A'a, gona ko kuma a'a, mai dako ne an kawo kaya ana saukewa, duk dai hamula. To saboda haka hamula sunan jinsi ne, yana iya kama ɗan adam, yana iya kama dabba. A lokacin da kake ɗauke da kayan sunanka kenan hamulatu. Saboda haka dan kar ka ɗauko kaya Kana dawowa abokinka ya ganka ya ce Hamuna barka da dawowa, ka damu kar ka damu. Jinsi ne, sunan jinsi ne kuma Qur'ani ya kawo haka. To ya iya jo wannan. Sai kawo wata aya kuma har yanzu, ita ce aya ta 10. Kaji kuma daga aya na 100 da wani abu an dawo aya na 10 a cikin suratul An'am. Wala labbasna, mun kalman wala labbasna alaihim ma yalbisun walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labbasna alaihim ma yalbisun, cikin ayan kenan, tana nan dai cikin suratul An'am. Allah yana faɗi wasu da suke cewa ya Muhammadu zai zama annabin Allah, zababban Allah, a kawo shi mutum, kamata ya kawo shi mala'ika. Sai Allah ya ce ai da duk duniya mala'iku ne, to da Muhammadu ma sai zo mala'ika, amma duniya gaba ɗaya mutane ne, saboda haka aka aiko mutum jinsi irin nasu. Walau ja'alnahu malakan, da mun sanya annabi Muhammadu ya zamanto mala'ika, to da duk duniya ma sai a zamanto mala'iku kenan, dan a cikin daɗi magana da jinsi da jinsi, wannan jinsi ta cikin daɗin magana da jinsinta. To amma duk mutane ne, to sai Allah ya kawo shi rajulan, mutum ba aljani ba. Wala rabbasna, kuma da sai mu rikitar, mu jefa shubuha, shine ma'anar labasna alaihi ma yalbisun. To shine nan Imam Abdullahi dan Abbas da ya tashi zai fasarta kalmar lalabasna, sai fasarta shi la shabbana ko shabbatana, da sai mu kamanta shi, sai mu siffanta shi, sai mu zo da shi a siffar ku yadda kuke nufi din. To wannan yana ne daga cikin abin da yake wahalar da al'umma wajen fahimtar Annabi Muhammadu. Ya za a ce Annabi Muhammadu shafi kowa a halin mutum ne, basharun misluna? To wannan kalma na basharun misluna, ita kalmar da take cutarwa kenan. A malamin mu ya zo, Malam Juma Miru, muna mishi addu'a Allah ƙara mishi lafiya. Akwai limamin gari shi ma ya zo, muna mishi barka da zuwa, Allah ƙara lafiya, Allah sa gama lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice, annabi zababban Allah ne, Allah ne ya zaɓe shi. Abin da ake nema da mu sallamawa. Kar mu tsaya mu yi jayayya, mun tsaya muna jayayya za mu wahalar da kanmu. Allah tsare mu, Allah kare mu. To sai koma kan wata aya kuma, shi Imam Bukhari ya ce wayan auna, min ma'anan yan auna, aya ce cikin suratul An'am, ita ce aya na 27. Wahum yanhauna anhum wa yan'auna anhum wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yashurun. Aya na 27 a cikin suratul An'am. Ma'anar aya, su kafirai suna hana mutane bin Annabi Muhammadu. Wahum su yanhauna, mai ha babba, yanha Muhammadu. Sannan su a kan kansu kuma kafiran wayan auna anhu, yanhauna yan'auna. Na jin lokacin da muke tafsirin wannan sura a wannan waje mun yi bayani, malaman luga da malaman tasrifi da malaman abin nan, irin abubuwan da suka faɗa na mamaki wannan aya. Wato wannan aya tana daga cikin ayoyi masu ban mamaki. A wajen kira sai ka ji kamar abu ɗaya ke faɗa, kuma ma'aunin duk ɗaya, yanhauna yan'auna. Nan yanhauna mai ha babba hani, yan'auna kuma na nisantawa. Shine Allah ya ce to duk wanda zai haka bai cuci kowa ba, bai halakar da kowa ba, ya cuci kanshi da kanshi. To haka muke har Allah ya tashi alkiyama. Akwai mutanen da su har abada, har abadin abadi, duk ayoyi da za karanto musu, ka nuna musu girman annabi, a wajen su annabi bai isa ba, kuma suna ce su malamai. Ko miyan da aka karanto, ko miyan in dai ka karanto ba za su yarda ba. To.
Da su akan kansu ba su yarda ba, kenan kaga sun nisanta kansu da Annabi Muhammad. To sannan suna hana mutane kuma su yarda da haka akan Annabi Muhammad. Kaga abubuwa biyu kenan. Baka hana mutane ba, amma kai kaki dama dama. To kai kaki ɗaya, kuma ka hana mutane biyu. Wani lokaci na tunawa, kuma wannan kiribi an sake shi a duniya, kowa da kowa ya gani, lokacin da wasu jama'a suka rabu kashi biyu, ƙungiya ce ta malamai ba ta kusa kusan mu Jos, wasu masu can can Kaduna. Sai zama wayannan sun yi amfani da kalmomi masu zafi akan waɗannan, wayannan ma sun yi amfani da kalmomi masu zafi akan waɗannan, da ayoyin Ƙur'ani da hadisai da komai da komai. Wayannan su yi kaset, wayannan su yi kaset, wayannan su yi kaset, wayannan su yi kaset, kuma duk kaset ne ya shiga hannun mutane. Allah ganin damansa sai ga daman su haɗe, to sai suka dawo suka haɗe. Sai aka ce to wancan ayoyin da aka yi amfani da shi aka kakkafurta wayannan, da su kuma ayoyin da wayannan suka amfani suka kakkafurta waɗancan, yaya hukunci abin? Ba ni na faɗa ba, ba ni na faɗa ba, su suka faɗa da kansu. Ashe kenan kun ga su kansu malaman ayoyin da suke karanta suke kafirta mutane, wallahi ba gaskiya. Kabiru Gombe, na ce ba na so ambaci suna, amma zan ba da misali da abu ɗaya. Ya faɗa wannan kilif da nake magana ne kai ne na da kilif. Jama'a, ragon layya ne aka yanka. Wannan ɗan wannan ɓangare yanka ragon layyansa, wannan rami ragon layya ba kurum. Shi ma wancan sai kawo ragonsa yanka masa, amma na ɗaya ɓangaren ne. Da ya zo sai ya ga jini har an kwantar da ragonsa. Ce wannan fa, ce ai inda aka yanka ragon ɗan Jos ne. Ina, ai in aka kwantar da ragonsa aka yanka a wajen, ita kanta tukun ragon ma ta haramta, ta kafirta. Kuma shi wancan wanda aka yanka ragon shi ma dama ai kafiri ne da wani abu. A fa Najeriya aka wannan, malamin su ne kuma yake faɗa. Jama'a, musamman samari, ku yi amfani da kwakwalwanku. Wa'annan su ne irin malaman da za ku bi, su ne wanda za su kai ku ga Allah. Kuna ga za su gaya muku gaskiya? Ku lura fa da waɗannan abubuwa. Kwanan nan ku duba abin da yake faruwa da Dutsen Tanshi. Na ce ba na so in ambaci suna, amma larura ta sa. A Bauchi aka je aka dira wa'azi kuma saboda haka ku auna ɗan ɗariƙa da ake gaya muku ‘yan ɗariƙa kafirai ne, wallahi ‘yan ɗariƙa ba kafirai ba ne. Nan da muke zaune ga masallaci, ko ‘yan anguwan nan, ko da wasu bai sani ba su sani ba, ko kun sani. Sai kun ji kiran sallah biyar hamsu salawat a wannan masallaci ana yi. An taɓa ganin arne ya ringa sallah lokaci biyar? To ya haka yana sallah lokaci biyar a wannan masallaci? Don saboda haka jama'a, mu dawo da hankalinmu. Abin da yake faruwa tsakanin malamai, ku bar musu kayansu. Rikice-rikice na malamai sai su. Kuma kana neman waɗanda suka fi kowa hasada, hasada. In ka samu malamai ka gama. Wani malamin bakin shi kamar reza, ya san abin da zai faɗa ya yanke ɗan uwansa. To saboda haka ko samari da ko muke yi, su kam abin da suke yi lakum dinukum waliyad din, amma mu yi ƙoƙari mu gyara al'amuran. Kada mu sake irin waɗannan abubuwa suna shiga tsakaninmu, mutum sai asarar lahiransa. Allah tsare mu, Allah kare mu. To Allah ya magana wasu mutane a zamanin Annabi Muhammad, su ba su yarda da shi ba, kuma suna hana mutane su yarda da shi. Wahum yanhauna anhu, su suna hana mutane, suna hani ga barin abin Annabi Muhammadu, wa yan'auna anhu, su kuma suna nisanta kansu daga barin Annabi Muhammadu. To wayannan mutane sun cucuwa, Wa suka halaka? Shine Allah ya ce wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yashuruna. Ba kowa suke halakawa ba sai dai kansu da kansu, amma ba su sani ba. Saboda haka Allah tsare mu, Allah kare mu. Wannan ayan kenan. Sai Imam Bukhari ya sake kawo wata kalma, an tubsala, an tubsala a kira'ar Warshu ita ce aya na 70 a cikin suratul An'am. Wa zaril ladzina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahawan wa gharratuhum alhayatud dunya wa zakkir bihi an tubsala kullu nafsin bima kasabat. Wannan ayar an tubsala kullu nafsin bima kasabat, wato farkon aya abin da Allah yake nufi, ya kuna da kuka yi imani, ka ku bar waɗannan allazina wasu jama'a ittakhazu da suka riƙi dinahum addinin su la'iban wasa wa lahawan wasa har yanzu duk ma'anar su da bambanci kurum. In lahau ya zo wasa wanda a ciki akwai mace, amma duk wasan da ba mace a ciki sunan la'ibu, amma in akwai mace a ciki shine za a sa lahawan. Haka Maulana shi Ɗahiru Usman Bauchi a Profesan Alkur'ani ya faɗa, ya fasarta wannan aya, ya ce kada ku riƙi waɗanda suka riƙi addinin su wasa da wargi wa garratumul hayatun duniya, kuma rayuwar duniya ta ruɗe su. Kada ku yarda ku bi irin waɗannan malaman. Gashi dai masana ne, amma Allah ce kar ku bi su, in ji Allah subhanahu wataala yana faɗin haka cikin alƙur'anin sa. Wa zakkir bihi, ka yi musu wa'azi da alƙur'ani ya rasulullahi, an tubsala kullu nafsin, dan kada kowace rai ranar alkiyama a kunyata ta. An tubsala kullu nafsin bima kasabat. In alkiyaman Allah irin waɗannan duk za a taro su, bayan an taro su a ce kun riƙe addini da wasa da wargi, Allah sai ce a sa su a wutan jahannama. Allah ya kiyaye mu, albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aya a gaba take cewa malahum min dunillahi min waliyyin wala shafi'un. Ba su da wani waliyi majibincin lamarinsu a wannan rana, wala wani mai cetonsu a wannan rana. Wa in ta'adil kulla adlin la yukhaz minha. Inda za su yi fansa dukkan fansa, su ce ga kuɗi mun bayar a bar mu kada sa ma wuta, wannan ba za a karɓa musu ba. La yukhaz minha, in ji Allah ya faɗa. Ulaika allazina ubsilu bima kasab, wayannan su ne wanda ake kunyata su da irin abin da suka aikata, ake musu azaba da abin da suke aikatawa. Sai Allah ce lahum sharabun min hamimun wa azabun alimun bima kanu yakfurun. Allah tsare. Wannan ita ce aya na 70. To shine ce tubsala, yan ma'anan tubsala fasara Abdullahi dan Abbas da hanyar Abu Ubaida da hanyar Al-Hafiz ibn al-Abi Hatim shine tuflaha, shine kunyatawa. Sai a kunyata. A wani fassara daban ba wannan ba, an tubsala sai a miƙa su zuwa ga shiga wutan jahannam. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Da ya je gaba kaɗan sai ya ce ubsilu. To duk da cikin aya ɗaya ne, an tusala kullu nafsin bima kasabat ulaika alladhina ursilu bima kasabu. To sai ya ke magana ursilu. Sai kuma kan wata aya, ina masu cewa Annabi Muhammadu bai isa ba, ina masu cewa Annabi bai da matsayin da za a yi neman taimako a gabansa ko a wajensa. Da yawa ko muna ji a masallatai, ga shi za mu tafsirin Qur'ani ko za mu yi baƙi ko za a zo a mana taimaka da taburma ko da abin hawa ko da abin zama ko kuwa da wani abin sha. Muna ji ana faɗi a masallatai. To irin waɗannan su ya lamarin su zai kasance a kiyama. To shine nan Imamu Suyuti, a Imamu Bukhari ya gina wannan kalma ya ce ba su do aidihim, aya na 94.
A cikin suratul a kira'ar Warash 94, wannan ita ce aya na 94. Walau tare izi zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basidu aydihim. Wannan kalma na mala'ikatu basidu aydihim, abinda Allah yake gaya wa Rasulullahi, ya Rasulullahi, da za ka gani, sai dai ba za ka yi mummunan gani ba ya Rasulullah, ba za ma nuna maka ba don kada hankalin ka ya tashi. Amma dai da za ka gani ya Rasulallah, azzalumai idan mutuwansu ya zo, a shiga kabarinsu, a tashinsu, a inda za su shiga wuta, da za ka ga al'amari mai girma. Malaman tafsiri suna cewa walau ta zo tana neman jawabinta, amma ba za a samu jawabin a cikin ayar ba. Kai mai tafsiri ka ake so ka kaddaro. Da za ka gan azzalimai in sun zo mutuwa, to me yake faruwa? Wal mala'ikatu, mala'iku ne suke zuwa suke gaya waɗannan mutane ba su zo aidihim. Idan mala'ikun sun zo za su shimfiɗa hannunsu, ba su zo aidihim. To da ya tashi zai fasarta ba su sai ce albastu allarbu, mala'iku ne za su zo da guduma ana duka. Kenan kaga kai yadda kake faɗin fahimtar ba su yi ko dan kana jin larabci, in ka zo ka fasarta shi shimfiɗa hannu bai karantu ba, sai ka ce mala'iku su zo da kulake ana dukan waɗannan mutane. Shi an fasarta basu da allarbu, mala'iku ne ana zo da kulake ana dukansu, akhriju anfus, ana kuma ba su tsoro, ku fitar da ranku ku ba mu, ku fitar da ranku ku ba mu. Mutum zai iya ne? Mutum ba zai iya ba. Amma ga mala'iku suna yin sawa ba su yi ne. Al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haq wa kuntum an ayatihi tastakbirun wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Wato lamarin bai da daɗi, Allah ba mu da sauƙi. Kowa ya nema wa kansa sauƙi tun daga nan duniya, ba sai an je lahira ba. Sai kalman istagasartun, istagasartun a cikin ayar 129, wa yawma yahshuruhum jami'a. An yi kira'a da yahshuruhum a can bayan kira'a da nuni, al yawma nahshuruhum, nan kuma yahshuruhum jami'a. Ya ce ya ma'asharal jinni qad istaksartum min al-insi. To wannan kalma, ya ku taron aljanu, qad istaksartum, kasara yaksuru, ya yawa yana yawa. To anan ba shine ma'anansa ba, ba shine ma'anansa ba. Istaksartum ma'anansa alalantum, kun batar. Aljanu sun batar da mutane da yawa, sai yan kaɗan. Kuma ana samun shaidanun aljanu, ana samun shaidanun mutane waɗanda suke batar da al'umma. Wannan a ranar tashin kiyama za su shiga uku. Allah tsare mu, Allah kare mu a farar Maulana Rasulullahi. Lokaci yayi, to sai mu kwana nan, mun zo sai mu ɗauka daga inda ka ajiye. Allah ba mu albarkan Alƙur'ani. A jama'a, kun ga wani abu wanda ya kamata mu gode wa Allah. Mu jama'a mu na Ibbi Local Government, mu gode wa Allah, mu daɗa karewa gode wa Allah. Da na zuwa ɗin nan zan zo nan wajen karatu, sai na ji ko wani gasa ke na karatun Ƙur'ani a can angon. Na jin ana karanta Ƙur'ani, na ga yara ne ɗalibai ake horar da su karatun Alƙur'ani. To jama'a, irin abin da mutum zai je ya ba da kuɗinsa kenan inda ake karanta littafin Allah. Waɗanda duk kuka ga sun ɗaukaka, sun ɗaukaka ne da girmama littafin Allah. Ga wani abin da ya faru ya same mu wanda abu ne mai farin ciki, ya kamata mu kira walima ne, amma an yi shiru. Gasan da aka je na state na bana, ɗan Ibbi Local Government shi ya zo na ɗaya a hadda na hizibin 60 namiji. ‘Yar Ibbin mace Ibn local government ta zo na ɗaya a hadda na hizbi 60. Amma sai kake ji ba ne yake ni gashi wannan a ba wannan yaro ko a ba wannan yarinya. Jama'a, har isar yaushe a irin wannan ne muke so mu ga ayyuka na alkhairi? Yanzu wannan yaron ka saya mishi wani sabon babur, wannan na tafiya makaranta ne, ka karfafe shi. A abin da Allah ya hore maka, 10,000 ne, 20,000 ne, ba wai ka ba ma malaman ba, ka je gidansu ka bashi, ka karfafe shi. A wani yadi ne ka saya masa ka bashi. To wannan duka hidima ne ga Alkur'ani, Allah zai ɗauka darajar mutum. A hizbi na biyu ma mun zo ko na biyu ne ko na uku? Na ɗaya ko? Kun ji, a hizbi na biyu ma mun zo na ɗaya. Ɗalibanmu nawa kenan muka zo na ɗaya? Uku. A hizbi 10 na second mun zo na biyu a haddin hizbi 10. 30 kuma ba mun zo na uku. To jama'a, kun ji, duk ba bana aka yi kamar irin mu ne. Wani sa'in mun tashi yin magana mu ce tun da ake magana a duniyar ilimin siyasa ba taɓa samun nasara ‘ya'yanmu suka zama abin da suka zama ba kamar lokacin su Sale Usman Danboyi yana senata, wannan yana House of Assembly Isiyaka ko a Jalingo kuma muna da member House of Assembly, muna da commissioner, wayan commissioner, ba muna faɗa ba? To ga abin da ya ci uban wancan ma yaro ne ma'addacin Qur'ani, ka hada shi da wani Sale Usman Danboyi, ma'addacin Qur'ani, ka hada shi da wani member House of Representative, kuma hizifi 60 60, namiji 60, mace 60, hizifi biyu mu shi ma mun zo na ɗaya, ga hizifi na 10, ga hizifi na 30, kuma ba abin da aka musu, an yi shiru. Kamata ya yi mu yi himma. Ina masu kuɗin mu? Ina kuma waɗanda suke sarakunan ne? Sarakuna inda za ku yi wannan, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Dole ne mu yi wani abu, amma mu to na wannan muke magana na wancan ne a ai mu muna magana ne wannan ne ya to shi ke na ja ba da saka. Jama'a, kuna ji? Ina kiran jama'a ko ina wanda zai ga zai iya ba da wani abu a ba yaran nan, amma ba wai za mu bi waje ne muna taimako ba. Wanda ya ga zai iya bayarwa ya yi wa Allah hidima, ƙofa tana buɗe. Labudda waɗannan yara a musu ƙoƙari. Kuma jama'a, wani abin da ba ku sani ba shine malaman da suka karantar da su, ina wannan ƙofa da ya zo mana bayan mun yi gasa a gidan a ƙofar sarki, masallacin ƙofar sarki, shi ya ɗauki nauyi da haɗin kan ciyaman na karatun Alkur'ani din, Malam Haruna ɗan wannan baban Malaji Zakari, da Malam Badamasi coordinator namu, su ne suka roƙi alfarmarsa ya ringa karantar da yaranmu nan. Ya yarda, ya ba da kansa, ba abin da aka mishi, ba abin da aka mishi. Amma sau da yawa wani abu zai faru a Hibbe, ana neman wani abu, a ce wannan shaƙi ne, sun zo bincike ne, a haɗa kifi, a haɗa kuɗi a bashi. Ga waɗanda za a ba su kifi da kuɗi, waɗannan su ne za a ba su kifi da kuɗi. Kuma a cikin hakan muka yi, Allah ba zai kunyata mu ba. Yanzu ga shi ana karatu, ina jin angon kuro ne ko a ina ne ne mutanen da ke jin ka abin yake fitowa. Eh? Kowane anguwa yara. To yanzu mutane nawa ne suka kai sadaka saboda girmama Qur'ani a wajen? Kuma wannan masu karatu nan yaranmu ne ba, yayanmu ne. Idan ba mu karfafe su mun ba da sadaka Allah ya gina mana su ba, har yaushe? Ai muna ganin ko a cikin TV ko a wani waje manya-manyan malamai suna karatu, yana burge mu. To da irin wannan ake farawa, yaran mu taimaka musu, mu ba da gudumawa, to sai kaga Allah mana abin da muke so. Dan Allah dan Annabi, a girmama littafin Allah. Gashi ana karanta Qur'ani a ƙofar mai anguwa yara. Ka kai sadaka a wajen, kar ka ce kai dan dariƙa ne, a Qur'ani aka ce. Ka yarda kai bawan Allah ne, to littafin Allah ake karantawa, kai sadaka. Shi ma inda duk ake karatun Alƙur'ani, ku duba mai Qur'ani Kar ku duba ƙungiya. Muna duba ƙungiya ana mura ba za su tafi ba. A dubi Alƙur'ani ake karantawa, kuma waɗanda suke karatun nan ‘'ya'yanmu ne, ba ‘'ya'yan wasu ba ne. To mu ƙarfafe su, mu ba da guduma, sai ga abin ya tafi. To kuma kar mu manta, su malaman da suke karantar da su fa, su ma suna buƙatan ɗan abinci, ɗan abin sha, ɗan abin da zai ƙarfafe su. Wannan kuma shi ma za ka ga ba a kulawa. To dan Allah da na muna kira, wannan dai da na faɗa, za mu nemi taimako. Ko da dukkan jama'a sun ƙi ba za su ba da taimako ba, ni a matsayina na ciyaman na Muslim Council, wayannan yaran da suka yi ƙoƙari, sai na san abin da na musu. In Allah da albarka manzon Allah, bare ma kuma a cikin mu ga wanda suka san girman Qur'ani, mahaddata Qur'ani, ga wanda su san girman basiru suna nan, duk irin waɗannan su mana abin haka mu kar mu tsaya da karatun kuma haka, mu ma mu ba da sadaka mu, amma mu ba da namu sadaka ma yasa kowa zai kawo sadaka insha Allah. Allah ya samu gama lafiya. Liman zai zo mana addu'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ina liman din ku bashi.
Da gani ba tambaya wani ne shugaba.
In Allah ya san mu da daddare tun gidan Malam Ma'azu, anguwan Matsera. Alhamdulillah. Ina fatan Allah ya saka musu da alheri.